Al'ummar mutanen duniya, muna kowa fatan alheri, maza da mata, yara da manya, muna kowa fatan alheri, malamai da ɗalibai 'yan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan lokaci za mu ci gaba da kawo muku turaruka na ɓangaren abin da ya shafi burjai, wannan muke kawowa cikin yadda Allah, wannan domin ba don komai ba, domin taimakawa 'yan uwa cikin halin da ake ciki. Domin a cikin waɗannan logogi, kar ka ga wani yana sana'a, wani da wani ba ɗaya ba ne. Yawa, idan ka ga wani yana sana'a, ba lalle ne in ka yi ta ka samu abin da kake so ba, domin kowa da ka gani haka Allah ya tsaro mutane. Wani zai yi jari bola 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 ya samu kuɗi ya je haji, wani kuma gidan mai, wani kuma to haka abin ke kowa da kowa. A cikin manya-manyan mutanenmu, su da su suna da malamai wanda suke saita musu yaya sana'ar da za su ringa yi. Ba sa wannan yana wannan yana wannan. Yanzu kamar Dangote, ba zai kaga yana da kuɗin da zai buɗe gidajen mayamaye, amma ba za ka taɓa ganin wani gidan mai gahi na Dangote ba. Haka ɗaya ɗaya Rano yana da kuɗin da zai buɗe irin kayayyakin Dangote, irin fulawa, menene menene, amma ba zai taɓa yi ba saboda ba a saita mai wannan layin ba ne ba shi. To da haka sana'a wani da wani ba ɗaya ba ne. Haka turare shi ma, turaren wannan burji daban, haka turaren wannan burji daban. Kar ka yadda ka haɗa, ka san burjinka, to kar ka yadda ka ɗauko turaren wani burjin in dai ba wani loga za ka yi ba. Domin kamar inda muka faɗa, a idan mun ce dama mun yi alƙawarin za mu kawo, idan wani ya kama aiki, to ya za a yi ka yi masa tunda ba a kanka ba ne ba? To abin da za ka yi, idan ka kawo sai ka gane wanne ne burjinsa. Amma bara mu ƙarasa tukunna, za mu ci gaba da burjin mizanu. Mai burjin mizanu, akwai kajiji. Kajiji, kana zuwa wajen 'yan ganye-ganye za a baka kajiji. Akwai idan zakara ta ga rana, idan zakara. Akwai miski fari, ina nan mai ƙaramin kwalba, ko na gari ko fari. In ka haɗa su za ka ringa hayaƙi a wajen lokacin da kake addu'a da izinin Allah. Sannan mai burjin akarabu, akarabu zai aiki. Akwai wani turare da ake ce masa sandurus, yana nan a wajen 'yan Islamic chemist. Akwai bunsurun fage, shi ma ciyawa ce bunsurun fage, kana zuwa wajen 'yan Islamic chemist, a shi kuma wajen 'yan ganye-ganye za a samu bunsurun fage. Sannan akwai bunsurun fadama. Duka bunsurun fage da bunsurun fadama a wajen 'yan ganye-ganye ake samun su. Sanders kuma a wajen Islamis. Haka an bambanta maka kowanne, sai ka je ka neme shi da izinin Allah, sai ka haɗa su sai a ringa yaƙi. Sannan akwai mai burjin ƙausu, akwai sandal, zai samu sandal, sandal na gari. Mai burjin ƙausu, sandal na gari. Sannan akwai mi'atu sa'ila, mi'atu sa'ila shi ma dukansu wannan a wajen 'yan Islamis ake samun su. Mi'atu sa'ila akwai na gari, akwai na ruwa. To na garin ake so, mi'atu sa'ila na garin ake so, sandal ma na garin ake so, sai a aiki da shi da izinin Allah. Sannan jarayu, mai burjin jarayu, akwai turare al'ul. Al'ul yana nan wajen yin Islamis chemist ana samun sa. Sannan akwai a sandurus, shi ma mai burjin jadayu zai aiki da sandurus. Kaga sandurus ya zo a ɗan gurare kenan. To a haɗa al'ul da sandurus a ringa aiki da su, ƙwarai kuwa kake. Mai burjin dalu zai samu za'afaran, turaren za'afaran. Eh, akwai za'afaran, zai same shi, turaren za'afaran. Sannan zai sami ɗaɗɗoya. Ɗaɗɗoya ita ma tana nan wajen 'yan ganye-ganye, ita kuma a nan za a same ta. Shi ma sai a haɗa su waje a cakuɗa, sai a ringa yaƙi da shi. Sannan mai burjin hutu zai samu ƙaran albarka. Ƙaran albarka, ɗibul barkati kenan. Kana zuwa wajen Islamic ka ce a baka ɗibul barkati, za a same shi. Sannan akwai kafur. Da kafur da ɗibul barkati su za a sami mai burjin hutu, shi zai aiki da shi da izinin Allah. Za a haɗa su waje ɗaya. To wannan turaruka kowanne ka bashi haƙƙinsa in dai kana son ka ga rayuwar taka ta tafi daidai. Kar ka yadda mai burjin Domin a nan ake samun matsala. Mai burjin misali turabi kamar sumbula, idan ya ɗauko turaren dalu ko mizanu ko abin da ya shafi jauza'u ya ce zai aiki da shi, to gaskiya matsala za a samu. Rayuwarsa dole ma ta kuma baya, bukatarsa zai ga ba za ta yi biya inda yake so ba da izinin Allah. Zai ga abun ko ya samu buƙatar ba zai samu wani abu a jikin wannan sosai ba. Haka saboda menene? Ya ɗauko turaren da ya fi burjinsa ƙarfi. Haka mai burjin ma'i kamar surɗan, hutu haka a ƙarabu, ya ce zai ɗauko turaren hawa'i ya aiki da shi, shi ma abun ba zai gane ba. Ma'ana zai ga kila ma ya kama rashin lafiya ko kuma wani abu. Haka in ya ɗauko mai burjin ma'i, in ya ɗauko turaren nari ya ringa aiki da turaren nari, to gaskiya shi kuma wannan ba wani abu ne zai faru da shi ba, zai ga shiru ne. Domin tauraron sa ma'i ya fi ruwa, wato ya fi wuta, da haka ba zai ga komai wannan. Haka mai burjin hawa'i in ya ɗauko turaren turabi ya aiki da shi, nan ma ba zai ga komai ba, lim zai gani. To haka kowanne turare ka bashi haƙƙinsa, haka yake tabbas. Kowanne idan ka san ba turarenka ba ne, idan ko mutum ne malami ne mai aiki, ana kawo masa addu'o'i irin wannan, to zai haɗa turarukan gabaki ɗayansu. Idan wani ya zo maka da buƙata, kamar inda bayanin da muka ce za mu yi, in ya zo maka da buƙata, wani abu ne yake buƙatar roƙon Allah, ko galaba ne ko menene dai, wannan babban abu ne fa. Sai ka duba burjinsa, wani irin burji ne da shi, turaren da za ka yi aiki da shi, sai ka ɗauko wannan turaren, kowane iri ne, ka je ka haɗo su in kana da su kuma shikenan. Ka ɗauko wannan turaren sai ka zo ka haɗa da naka akan za ka yi mai roƙon Allah, dama da niyya haka ne. Sai ka zo ka haɗa da naka, sai ka haɗa. Idan na hayaƙi ne ka hayaƙi, in na shafa ne ka shafa. Wannan za a ga abu ne zai faru da izinin Allah, in Allah yarda. Wannan wani babban wani layi ne, wani fage ne wannan, insha Allah tabbata haka yake. Kwarai ku haka yake. Za ka samu turarensa da naka ka haɗa, sai ka zo ka yi roƙon Allah, saboda kai ne za ka yi masa. To kaga dole za ka haɗa da naka. Da a ce iya shi kaɗai ne shi zai yi. Haka ‘'ya'yanka, haka matarka, haka kowa da kowa. Dole za ka yi wa wani, to sai ka ɗauko nashi da naka, sai ka haɗa, sai ka yi wannan abin da za ka yi. Ƙwarai ku haka yake da izinin Allah. Da haka wannan wani babban layi ne, wani babban sirrika ne wannan Allah da idan mutum ya riƙe su ɓangaren turare, to za a ga buɗi da wadata da izinin Allah. Sannan turaren ƙanshi akwai kuma wanne yake na ƙanshi, shi kuma wannan ba na aiki ba ne, kamar na shafawa haka. Akwai mutumin da kamar idan na shafawa ne wannan kuma akwai turarka ga sunan wanda ake yawo da su a hannu, shi ma za ka samu mai kyau sai ka ringa kamar shafawa kenan. A kamar irin su turaren abin da ya shafi a Black SS na shafawa kenan, Black SS. To mai burji guda huɗu zai aiki da Black SS wajen shafawa, amma a shiga gari haka a yawo. Mai burjin, akwai mai burjin a himlu, akwai a wato a surɗan, sannan akwai jadayu, akwai mizanu. Wannan masu wannan burjin za su yi aiki da turaren shafawa na wato Black SS. Black SS za su iya aiki da wannan insha Allah. Sannan kashi na biyu akwai a masu burji da yake magana akan surɗa, sauru da usudu da kuma a ƙarabu da kuma dalu. Su kuma wannan guda hudun su kuma za su samu turare da ake ce masa Real SS. Real SS shi kuma na shafawa ne haka, shi ma a shiga gari. Wannan a ciki duk wanda in ka ga dama za ka iya ɗauka sai ka siya wannan Real SS a cikin wannan burjan. Sannan sauran burjan kuma guda huɗu su kuma su ne da suka shafi akwai jauza'u, akwai hutu, sannan akwai wato sumbula, akwai sumbula wato, sannan akwai a ƙausu. Haka ke ko? Mun faɗi a Mizan wannan turaren, abin da ya shafi a jauza'u da jauza'u da sumbula da aƙarabu, yawa, jauza'u, sumbula da ƙausu zan ce, da kuma hutu, ƙausu da hutu, jauza'u da wancan tura wannan a burje da suke magana akan zulwa jahili ɗin nan masu fuskoki guda biyu, su ne suke magana akan wannan. Su za su iya aiki da su kuma Amirul Ut, za su iya aiki da Amirul Ut ko kuma alƙalin goma, shafawa a shiga gari kenan. To wannan Allah da shi kuma zai ƙara kwarjini da farin jini a wajen mutane da izinin Allah. Da haka wannan kenan. In Allah yarda, a ci gaba da bibiyo mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Muna godiya da irin addu'o'i da ake mana. Wannan abubuwa za mu ta kawo muku su ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah, wanda zai taimaki rayuwar mutane. Yanzu kuma karatunmu na gaba za mu ƙara komawa ɓangaren abin da ya shafi haruffa, domin su ma akwai wani sirri a cikin haruffan mutane wannan kai kana da wata lamba ko wani sirri naka ko wani code. Akwai wani code na ɗan adam wanda Allah ya halitta tattare yake da sunansa. In aka fitar ma da wannan code ɗin, wata lamba ce guda ɗaya, da izinin kowa yana da ita, daga 1 zuwa 9 take. Kowa yana da ita, wani tashi lamba 1 ne, wani lamba 2, wani lamba 3, wani kaza. To lambar nan taka da ita ce in dai ka iya bibiya da ita za ka iya cimma rayuwarka, ka ci nasarori da dama. Ko me ake, in Allah da za ka samu nasara da izinin Allah. Sannan akwai sirrika a cikin wannan harufa da za mu fitar a ilimin harafi, ɓangaren galaba ko ɓangaren aure ko rashin lafiya. Yanzu hukunce-hukunce za mu koma na ɓangaren abin da ya shafi harufa da izinin Allah. A ci gaba da bibiyon mu a cikin wannan layi namu, a cikin wannan makaranta tamu, da izinin Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan karatuttuka cikin yadda Allah. Da haka babu lokacin denawa, Allah ne ya san lokacin da za mu daina. Da haka tunda abun faɗi ne da shi, ilimin faɗi ne da shi, ba za a iya ƙure shi ba. Ko shekara 100 za a yi ana yi, ba za a iya ƙure shi ba. Haka yake, sai dai kai abin da kai a ciki kawai. Da haka wassalamu alaikum.
مباركة يوقد من شجرة مباركة زيتونة.